A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin na Durarul Bahiyya, a wancan karan mun tsaya a shafi na 12, shine babu kaifiyar tasara za mu tashi. Haka ne? A kitabu salatat. Za mu tashi a kitabu salatu ko? Shafi na 10 kenan. Yau bari mu gani ko za mu ɗan fara mai ƙoƙari. Wancan karan na tsaya na yawaita bayanai. Wannan ma zan yi bayanai, sai dai ba zai zama ina ƙunshe da abubuwa da yawa ba, amma ya zama dai aƙalla dai ina so a fahimci abu. Shafi na 10, kitabu salatu, za mu shiga littafin sallah. Idan kowa ya buɗe sai mu fara. Malaki ce kitabu salatu, littafin sallah, awwalu waqti zuhuri az-zawal, farkon lokacin azahar shine lokacin zawali. Lokacin zawali, lokacin da rana ta bar tsakiyar kan mutum. Idan mutum ya kalli gabash, in rana ta ɗan gauta kansa, ko da wani ɓangare ranar take, domin rabbul mashariqaini ne wa rabbul mai magharibain. Wani lokacin za ka ga ta taho daga can, wani lokacin daga can, wani lokacin overhead sun ma za ka ga an samu. Wa akhiruhu mathilu zillu shay mithluhu siwa fai'i zawal. Ƙarshen lokacin shine lokacin da inuwa komai ya zama tsawonsa daidai, banda inuwa na zawali. A ƙidayar inuwa da ake yi ba a ƙirga inuwar zawali a ciki. Menene inuwar zawali? Shine daga lokacin da rana ta gauta tsakiya kaɗan, za ka zo ka tarar inuwa ka ba lokacin take fara ƙirga ba. Akwai ɗan wani ɗan ƙari kaɗan wanda bai wuce ta ƙime guda ba haka na hannu. To ba a ƙirgawa da shi. Da haka aka ce da kai inuwarka ta kai tsawonka, ana nufin ta kai tsawonka amma ban da wannan zillin zawal ɗin. Shine inuwar da aka samu lokacin da immediately rana ta me ta karkace, ba a ƙirga da ita. Wa ya ce wa huwa awwal waqtil asr, lokacin ƙarshen azahar shine farkon lokacin sallar la'asar. Wa akhiruhu, ƙarshen lokacin la'asar kuma ma damatu shamsu bayda naqiya. Muddin rana tana nan fara fat rakakakkiya, ba ta yi wannan yalo yalo ɗin ba, ba abin da ya shige ta. Wa awwal waqtil magharibi, farkon lokacin magariba shine gurubi shams, lokacin da rana ta faɗi. Faɗuwar rana, in ka kalli gabas kawai, in ka kalli gabas, ka kalli yamma kai, ka tadda rana tana ta tafiya sai ta faɗi. Ba za ka ga ta faɗi ƙasa ba, amma za ka tarar ta ɓace. A hankali take ɓacewa, za ka tadda hajibinta mana ɗan tahowa ta ɓace. Tana ɓacewa, yanda za ka gane ɓacewar ta, ka kalli gabas, za ka ga gabas ta yi duhu. To duhun, ɗan alamar duhun gabas ya nuna cewa me? Rana ta faɗi. Sai dai mafiya akasari mu da muke cikin birane yana da wahala mu gano wa'annan. Wa awwal waqtil maghrib ya ce gurubi shams, wa akhiruhu zahabu shafaqil ahmar. Ƙarshen lokacin magariba shine lokacin da shafaƙi ja ya tafi. Menene shafaƙi? Shine humra allati fil maghrib ba'ada gurubi shams. Ana samun ja idan rana ta me? Ta faɗi. Rana tana faɗuwa, ka kalli yammacin, zaka ga shi kuma yayi me? Wani ja, akwai ja, kala ja a ciki. Can kuma ya fara zama me? Gabas ya zama fara zama ina? Baƙi. Can kuma zaka tarar ya zama me? Jaja. To wannan jan shi muke kira me? Shafaƙi. Yana nan, yana nan shafaƙin har ya zo ya ɓace. Idan ya ɓace to lokacin magariba ta me? Ta tafi. Ku gane, asali gaskiya babu nisa sosai. Amma ban san me yasa zaka tarar, ban san me yasa masu falaki zaka tarar an tsawaita lokacin magariba zuwa me? Zuwa isha ba. Abin na ban mamaki, kaga har awa 1 yake ɗauka. Shafaƙi ba ɗaukar awa 1. Sai dai ku gane, ɗan Abu Hanifa su wurinsu akwai humura ba'adal, akwai albayad ba'adal humra. Akwai wani fari shi kuma da yake faruwa bayan jan. To su a mazhaba ta Abu Hanifa shine shafaƙi a wurinsu. Ba jan ba. Jan kuma mazhaba ce ta shi Imam Malik da kuma Abdullahi Ibn Umar. Cewar ja shine shafaƙi. In ya ɓace, isha ta yi. Su kuma 'yan Abu Hanifa, in jan ya ɓace, akwai wani fari da ke biyowa. Farin baya ɗaukar lokaci. Suka ce sai farin ya tafi. Wannan farin shi suke kira ne shafaƙi. Wa huwa awwal waqtil isha, awwalul isha. Wannan ɓacewar shafaƙi shine farkon lokacin isha'i.
Wa akhiruhu nisful layl, ƙarshen sa shine tsakiyar dare. Idan dare ya kai tsakiya to shikenan. Ina fata an fahimta. Amma wannan bai hana kuma za ka yi sallar isha ba har kafin ketowar me alfijir. To wa awwal waqtil fajr, farkon lokacin alfijir shine asubahi kenan. Idan shaqqa alfajr, idan rana ta idan alfijir ya keto. Ka gane? Alfijir kusan hasken rana ne, shine alfijir. The first hasken rana wanda yake zuwa duniya ba tare da bayyana ranar ba. An gane, ba ta bayyana ba amma ɗan haskenta za a ga ya tafi musta'ilan haka, ya ɗan yi tafi far a sama. A in ka kalli gabashi inda rana take fitowa, za ka ga gari ya yi duhu amma kuma ga wani haske ya ɗaga. Mafiya in dai kana ƙauye ko za ka shiga cikin daji za ka ga wayannan abun, yana da sauƙin ganewa. To shi muke kira alfijir. Idan alfijir ɗin ya keto, lokacin me? Lokacin sallar asubahi ya yi. An gane? Wa akhiruhu, ƙarshen asubahin, ɗulu'u shams, shine fitowar rana. In rana ta fito shi kenan, ko da ɗan kaɗan ne. To yanzu an fita daga wannan lokacin nata. Wa man nama an salatihi, wanda bacci ya bai sallah ba. Aw saha anha, ko ya kanuwa ga barinta, yana ta wasu abubuwa kawai ya manta ma ashe bai sallah ba. Fa waqtuha hina yadhkuruha, lokacin ta shine lokacin da ya tuna ta. Kuma ya tashi ita kaɗai zai sallata. Idan bayan kwana 10 sai ka tuna akwai wata sallah a kanka, to ita za ka yi. Wayannan lokutan da nake ta faɗa muku na sallah, gaskiya idan muka bibiye su za ku tarar akwai abin mamaki. Wani lokacin asuba, azahar ɗin da kake kallo wanda bai kana bin ainihin zawali ne. Wani lokacin yana shiga ma kafin ƙarfe 12. Amma zai mana amfani mu fita mu rinƙa ɗan me gwadawa, kana kallon zawali, kana kallon lokacin abin nan. Ba wai kawai mai rely akan wannan rubutun da ake ba wanda za a iya samun mai kurakurai a ciki. Tunda rubutun nan ƙima ne, ƙaddarawa ne, taƙadirat ne da ake yi, ake kallon future. Duk mutumin da ya bacci bai sallah ba, aw saha anha, ko ya rabkanuwa, fa waqtuha hina yadhkuruha, lokacin ta lokacin da ya tuna ta ne. Wa man kana ma'zuran, wanda ya kasance yana da uzuri, wa adraka min salati raka'atan, ya samu raka'a ɗaya a sallah, faqad adraka ya riski sallah. Da haka ya samu duk hukuncin sallah. Saboda wannan hadisin kamar da nake faɗa, shi yasa kaga su ‘yan Abu Hanifa suke faɗin kana samun hukuncin sallah ne kawai idan ka riski ko da me aƙalla raka'a ɗaya a cikin sallah. Wa tawqitu wajibin, lokacin sallah abu sallah a yi ta akan me lokacin ta fa wajibi ne. Wal jam'u li uzrin jaiz, kana a haɗa salloli biyu, azahar da la'asar, magariba da isha, su ne ake jam'in su, ko takadimi ko ta'khiri ko suri. Jam'i takadima, aka fara kawo sallar farko a lokacinta, ta biyun kuma a kawo ta a lokacin ta farkon. Shi a ce an yi takadimi. Ta'khiri kuma ba za a yi ta farkon ba, sai a bari sai sallar bin ta biyun ta zo, sai a yi ta biyun a farkon lokacinta, kannan a yi ta farkon a farkon lokacin ta biyun. An gane? Jam'i suri kuma za ka haɗu ne gaba ɗaya sallar, yanda za ka yi dabara za ka yi, ba za ka yi misali azahar ba sai ƙarshen lokacin azahar. Ta inda kana idar da azahar kuma la'asar me ta shiga, sai ka yi la'asar. A zahiri ka haɗa sallah, amma a haƙiƙani kowace sallah ka yi ta me a lokacinta. Wannan shi muke kira jam'in suri. Musamman marasa lafiya ana encourage ɗinsu irin wannan sallar da ba za su iya yi ba, da kuma macen da take jinin istihada. An gane me nake nufi? Waɗannan za su iya, muna kira wannan jam'in suri. Wal mutayammim wa naqisus salatu, wanda yake yayi taimama ko wanda sallarsa take tawaya ko kuma mai tawaya ta ɗahara, yusalluna ka gairihi, yanda wasu su za su yi sallah kuma haka za su yi, min gairi ta'khir, ba za su jinkirta ba. Wa awqatul karaha ba'da al-fajr, lokutan da aka kyamaci yin sallah bayan sallah al-fajr, ya ce shine me ba'da al-fajr, ya'ani wa awqatul karaha, lokacin da aka kyamaci yin sallah shine ba'da al-fajr, bayan sallah al-fajr, hatta tartafi ash-shamsu, sai rana ta ɗaukaka mutum ya sallah. An gane? Idan mutum ya sallar alfajir ba kuma zai wata sallah ba sai rana ta me ta fito ta ɗaga. Wa inda zawali, haka kuma lokacin zawali, daidai lokacin da rana take zahira tana tsakiyar me kan mutum. Ban so ya amfani da kalmar zawali ɗin a gurin ba, da ya yi amfani da kalmar zahira da ta fi abin nan. Lokacin zahira, lokacin da rana take tsakiyar kai. Wa ba'da al'asar, haka kuma lokacin sallar la'asar, hatta ta gurub, har sai ranar ta me ta faɗi.
Akwai lokacin da ba a kirdado, la ta taharradu a shamsi wala guribaha, ba a kirdadan fitowar rana a yi sallah, ba kuma a kirdadan faɗuwar ta shi ma. Duk waɗannan lokaci an yi hani yin rakowai sallolin nafila a cikinsu.